Akwai buƙatar mahalarta neman alfarmar don Allah a natsu kuma kar a yi surutu. Domin idan kana surutu, to za ka hana waɗansu su amfana da abin da aka zo don shi. Musamman iyaye mata da ke baya. A yi haƙuri idan an ga abin da ba haka ba. Misali, ko sauti bai kai, ko hoto ba a gani ba, to a turo wakili ya zagayo ta nan ƙofa ya isar da saƙon, sai a ga yadda za a yi a canza. Kamar yadda aka yi jiya, da sautin aka ji bai kai ba, an yi magana kuma aka yi ƙoƙari aka gyara. Bismillah. To wannan shine muke fata. Yau lakca ce da babban shehin malamin jami'a Professor Umar Labdo, wanda fitaccen malami ne a ɓangaren da'awa, wato banda matsayinsa na shehin jami'a yadda muke cewa da harshen Hausa, wanda kuma ya riƙe mukamai da dama. Ya riƙe jami'ar Alƙalam, Alƙalam University da ke Katsina, ya zamo lakcara a jami'ar Uganda, lakcara ne a jami'ar Kaduna State University, sannan kuma babban marubuci ne musamman a fagen abin da ya shafi Shi'a. Da yawa ɗaliban ilimi wasu ba su san shi ta fuska ba, amma sun san shi a takarda da littattafai, saboda yawan rubuce-rubucensa a wannan fage. Sannan kuma yanzu haka shine jagora ga shirye-shiryen tabbatar da jami'ar da ƙungiya take so ta kafa ta Assalam. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa babban shehinmu, babban malaminmu jagoranci akan wannan aiki da ya tasa gaba, kuma ya ba shi nasara. Makabartar da ya gina ma Shi'a, to a saka ta ciki a binne, a yi jana'iza, kowa ya huta. Wannan shine aikin da sama da shekara 30 yake yi. To muna fatan Allah ya sa ya kusa samun hutu da wannan aikin, ya tasa wani layin. Wa'yanda ke da ɗan rauni-rauni, wa'yanda Allah ya yi wa zuciya mai kyau mai karɓar gaskiya, su fahimci gaskiyar da ya bayyana, su tattara wa ina su ina su, su koma gidan sunna, su ƙyale wannan hanya wadda take mara kyau a musulunce. Da wannan zan ce ina ba da haƙuri, Prof, zan taƙaita a nan. Falyatafaddal mashkurun ma'jur.
فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa da ku domin sada zumuncinmu na addinin Musulunci da kuma sauke ɗaya daga cikin nauyi da yake kanmu na tunasar da juna a matsayinmu na musulmi. Mu tawaga ce ta tafsiri wacce Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta turo mu daga National Headquarter ta Abuja domin gabatar da tafsiri a wannan gari mai albarka, wannan gari mai ɗimbin tarihi.
Kuma muna gabatar da wannan tafsiri a wannan masallaci da muke zaune ciki yanzu. To amma banda tafsiri da muke, kuma akwai tsaraba wacce muke tafe da ita a matsayinmu na matafiya. Ka san wanda ya zo shi ke zuwa da tsaraba ko? To wannan tsaraba ita ce muke gab da nunawa yanzu da taken "Gani ya kori ji". Wato abin da ya sa wannan ya zama dole, saboda 'yan Shi'a suna da aƙidu miyagu ainu, suna da munanan aƙidu, waɗanda irin waɗannan aƙidu idan mutum ya ƙudure su a zuciyarsa ba tare da wani ɓata lokaci ba, za su fitar da shi daga addinin Musulunci. Ya yi ta rayuwa yana zaton shi musulmi ne, ya je masallaci ya sallah, ya yi azumi in Ramadan ya zo, wataƙila ma in yana da hali ya je ya hajji, duk zato yake shi musulmi ne. Amma a hakika gaskiya ba musulmi ba ne. Domin me? Domin ya ƙudure aƙidu a cikin zuciyarsa wanda suke warware addinin Musulunci. Domin ya ƙudure aƙidu waɗanda suka saɓa wa koyarwar Alƙur'ani da sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda wannan kuma, waɗannan aƙidu na Shi'a ba kowa ne ya san su ba. Kuma dalilin da ya sa ba a san su ba, saboda ɓoye su da 'yan Shi'a suke yi. Tana yiwa ka yi shekaru kana zaune da ɗan Shi'a a matsayin ɗan uwanka gida guda, ko a matsayin aboki, ko a matsayin maƙoci ga gida ga gida, amma baka san Shi'a yake ba. Ku yi shekaru, domin me? Domin an koya musu tun asali cewa su riƙa ɓoye aƙidunsu. Saboda me? Saboda ita Shi'a an kafa ta ne akan yaudara da munafunci. Saboda manufarta shine rushe addinin Musulunci daga tushensa. Manufar Shi'a shine rushe addinin Musulunci tun daga tushensa. Don haka dole sai an yi munafunci, dole sai an yi yaudara, dole sai an yi ɓoye-ɓoye da munafunce-munafunce, sa'an nan harkar Shi'a take tafiya. To sai ya zama na mu da Allah ya datar da mu muna aikin da'awa a wannan fage na Shi'a, wato mun sha wahala wajen gamsar da mutane da cewa 'yan Shi'a suna ƙudure da waɗannan miyagun aƙidu. Mun sha wahala wajen mu gamsar da mutane su yadda cewa 'yan Shi'a suna ƙudure da waɗannan miyagun aƙidu. Saboda munin aƙidun, in aka gaya maka wani mai kiran kansa musulmi ya ƙudura wannan aƙida, sai kai mamaki. Don haka idan suka ce ƙarya muke, nan da nan sai a gaskata su. Haka aka ɗebe shekaru muna cewa 'yan Shi'a sun ƙudure kaza, sun ƙudure kaza, mutane na mamaki. 'Yan Shi'a suna aikata kaza, suna aikata kaza, mutane na mamaki. 'Yan Shi'a suna yin kaza, suna yin kaza, suna cewa kaza, suna cewa kaza, mutane na mamaki. To 'yan Shi'a da zarar sun ce ai ƙarya suke mana, ai kun san 'yan Izala maƙiyanmu ne, ƙarya suke mana, sai ga kowa an gaskata su da cewa ƙarya ne, tunda dama can ana shakka. Ina fatan fahimta. To yanzu sai Allah ya kawo daga cikin fasaha ta zamani wacce Allah ya mana baiwa da ita, ya mana ni'ima da ita, shine irin waɗannan abin da ake cewa media, abin da za ka iya ji ka gani. To wannan sai ya zamana ya ƙurewa Shi'a ƙaryarsu, domin za a ce Shi'a suna faɗin kaza, ga shi za ka gani da idonka, za ka ji da kunnenka suna faɗi. Za a ce 'yan Shi'a sun ƙudure kaza, kaza aƙidarsu ne, sun ƙudure kaza, sai ka ji kuma ka gani. To wannan sai ya zamana wato ya ƙura ƙaryar Shi'a, domin Bahaushe ya ce gani ya kori ji. To wannan baiwa da Allah ya mana ta amfani da wannan hanya, babu shakka alhamdulillah mun ga nasararta. Wannan shi yasa watakila wasu 'yan uwa a wajen sanar da wannan lacca suka ce jana'izar Shi'a za a yi. Eh, babu shakka jana'izar Shi'a za a yi insha Allah. Domin inda duk mutum ya ji ya gani, kasan kuma an daina yaudararsa. Mutumin da ya ji ya gani, Ba wai ina zancen 'yan uwa Ahlus Sunna ba, su kansu 'yan Shi'a ɗin muna fatar idan sun ga wannan kuma sun ji, matuƙar zukatansu suna da kyawu, to su bar Shi'a su haƙura da ita, su san cewa Shi'a hanyar ɓata ce kawai. Shi'a hanyar ɓata ce, babu inda za ta kai su. To kasancewar wannan ainihin wato lacca an sa mata suna ko kuma an mata taken jana'izar Shi'a, to lallai ya dace a yi jana'izar Shi'a a garin Funtuwa. Domin a Funtuwa ne aka yanke mata cibiya. Wanda suka san tarihi za su tuna cewa shekaru 45 da suka wuce, a shekarar 1979, 1979, wani matashi a lokacin wanda ake kira Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ya zo wannan gari mai albarka, ya yi wani speech, wato ya yi wani jawabi wanda daga baya aka riƙa kiran jawabin da cewa Funtuwa Declaration. Funtuwa Declaration, yau shekara 45 kenan. Akwai hoton wannan jawabi da Zakzaky ya yi, yana tsaye gaban ɗan tebur haka da wani ɗan ƙaramin farin ƙyalle an sa shi tebur ɗin yana ya yi ƙasa haka yana fuskantar mutane. A jikin ɗan ƙyallen abin da yake cewa, mu musulunci muke so, mu ba ma son kafirci. A wannan lokaci Zakzaky ya so ya gamsar da mutane, ya faɗakar da su cewa ya yi shelar yaƙi da gwamnatin Najeriya, ya yi shelar yaƙi da gwamnatin Najeriya wacce yake kira gwamnatin ɗagutu, gwamnatin kafirci. To amma abubuwan da suka faru a shekarun da suka biyo wannan shekara ta 1979 sai ya nuna cewa a haƙiƙa wannan jawabi da Zakzaky ya yi na Funtuwa Declaration ba wai yana declaring yaƙi ba ne, ba wai yana shelar yaƙi ba ne da gwamnatin Najeriya, yana shelar yaƙi ne da musulmin Najeriya. Saboda aƙidun da ya riƙa yaɗawa, bil munasaba, a lokacin da ya wannan jawabin ba a kiransa ɗan Shi'a, ana kiransa ɗan buraza. To amma ashe a lokacin irin abun nan ne yake yi da ake cewa wai somu somun hauka, zub da yau ko? To a lokacin ba yau ba har majina ya fara facewa. Daga baya Zakzaky ya fito da haƙiƙaninsa, ya je taƙiya da munafunci da yaudara gefe, ya fito yana bayyana aƙidun Shi'anci sannu a hankali. Sai ta bayyana ga masu basira cewa Funtuwa Declaration ba shelar yaƙi ce da gwamnatin tarayyar Najeriya ba, shelar yaƙi ce da musulmin Najeriya, kana ma iya cewa da musulmin Afirka gaba ɗaya. Domin ba daɗe ba Zakzaky ya fara bayyana aƙidunsa na gaba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan da ya daɗe yana ɓoyewa, yana ƙaryatawa. Ba a daɗe ba Zakzaky ya fara bayyana la'antar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da la'antar matan manzon Allah, ummahatul muminin, Allah ya ƙara musu yarda, musamman da Aisha as-Siddiqa binti Siddiq radiyallahu ta'ala anha wa an abiha. Ba daɗe ba Zakzaky wato yake zuwa da wasu littattafai saɓanin littattafan da aka sani addinin Musulunci, littattafan tsinuwa, littattafan zagi da cin mutunci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba daɗe ba Zakzaky ya fito da aƙidar bara'a. Da wata birgewa ce wannan kalmar bara'a. Ina tuna lokacin da matasa suke rubuta kalmar bara'a a jikin baburansu ko a jikin kekunansu ko a jikin motocinsu. Ba san abin da ake nufi da bara'a ba a wannan lokacin. Ashe wai bara'a ce daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman khulafa'ur rashidun, Abubakar da Umar da Uthman, banda Ali, Allah ya kara musu yarda. Shi Ali wannan sun mai da shi guzuma wacce suke fakewa da shi domin su harbi karsana. Amma a hakikanin gaskiya Shi'a babu wani sahabin annabi wanda Shi'a suke so ko suke girmamawa ko suke biyayya gare shi, hatta Ali bin Abi Talib. Amma abin da yake an ɗauko na yaudara, to dole ne sai an rufa. Don haka suka mai da Ali ya zama wata junna, wata garkuwa wacce suke ɓoyewa bayanta domin su ta harbowa musulunci miyagun makamansu masu guba na kafirci. Ana nan ana nan tafiya ta zo, Zakzaky ya dinga fitowa fili yana cewa shi ɗan Shi'a ne, ya raba musulmi biyu yana cewa mu da su. Zakzaky ya kawo abubuwa na tashin hankali da kashe-kashen mutane, ya fara ƙwace masallatai, yana ƙwace makarantu, yana tare tituna, yana fito na fito da hukumomi da ainihin mu'assasosi, cibiyoyi na tsaro wanda ya hada da 'yan sanda da sojoji da sauransu. A dalilin haka musulmi suka yi ta asara. Zakzaky ya shela cewa ilimin Boko Haram ne. Zakzaky shine farkon ɗan Boko Haram. Zakzaky shine farkon ɗan Boko Haram a Najeriya. Shine ya fara shela cewa ilimin Boko Haram ne. Saboda haka almajiransa wanda suke karatu, waɗansu suna karatun likita, wasu suna injiniya, wasu suna karatun da ya shafi irin su akawuntin wane ne wane ne, suka daina karatu, suka fanɗare, suka fanɗarewa iyayensu wanda suka biya musu kuɗi su yi karatu, suka daina karatu. Waɗanda suka riga suka gama jami'a suka karɓi satifiket ɗinsu, suka zo tsakiyar mutane bainar jama'a suka yaga satifiket, suka sa wuta suka ƙone satifiket, suka ce wai Boko Haram ne, Boko ɗagutu ne. Saboda haka Zakzaky shine farkon ɗan Boko Haram a Najeriya. Amma da yake shi alha'ini ne, macuci ne, mai yaƙar al'ummar Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, sai ya tura 'ya'yansa su je ƙasashen waje su je su yi boko. Ya tura 'ya'yansa su je ƙasashen waje su je su yi boko a yayin da ya hana 'ya'yan musulmi su yi karatu. To amma duk da bayyana wannan abubuwa na ce ga masu basira, da bayyana wannan abubuwa ga masu karatu, kasancewa ƙasar nan tana da faɗi, mutane suna da yawa, har yanzu akwai waɗanda in an ce musu Zakzaky yana zagin sahabbai, ya ce haba, wani musulmi ne zai zagi sahabbai, wani musulmi ne zai zagi sahabbai. Zakzaky yana ƙaryata Ƙur'ani, yana dangana wa Aisha radiyallahu anha abin da munafukan zamanin manzon Allah suka dangana mata na alfasha. In aka ce Zakzaky yana dangana wa Aisha alfasha, sai mutum ya ce subhanallah, Zakzaky fa musulmi ne, ya za a iya dangana wa Aisha abin da Ƙur'ani ya ce ƙarya ne? Al-ifk, abin da Ƙur'ani ya kira ifk, kuma mutum ya zo. To haka dai aka yi ta fama, aka yi ta fama har yayin da Allah ya kawo fatahan mubina, aka samu wannan fasaha ta zamani wacce za ku ji daga bakin Zakzaky, kuma kuna kallonsa yana zagin sahabbai, yana la'antar Abubakar da Umar. Malamansa na ƙasashen waje, musamman ƙasar Iraki da ƙasar Iran, za ku gansu, za ku ji su suna ware dare guda, daren la'antar Umar sunan wannan daren, dare guda har asubahi la'antar Umar kurin ake yi. Kuma wai a gwargwadon aƙidar Shi'a wai ladan Allah ake samu, ibada ce ake yi, ibada ce ake yi, la'antar Umar za ku gani idanunku. Kasancewar 'yan Shi'a suna tarbiyyar 'ya'yansu ƙanana tun yara na da shekarun nazari, shekara 3, 4, 5, suna tarbiyyantar da su akan ƙiyayya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna koya musu la'antar sahabban manzon Allah a matsayin ibada, kamar yadda za ka yi azkarus sabahi wal masa, haka ake la'antar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addinin Shi'a. Wanda wannan ya tabbatar da abu guda, wanda kuma shine babban saƙo da muke isarwa, cewa Shi'a addini ne mai zaman kansa. Shi'a addini ne mai zaman kansa, ba mazhaba ba ce ta musulunci, ba ɗariƙa ba ce daga ɗariƙun musulunci, ba wani tafarki ba ne na musulmi, addini ne mai zaman kansa. Amma ya ɗamfara kansa da musulunci domin fakewa da guzuma a harbi karsana.
Domin addini ne wanda maƙiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiyan sahabban annabi su ne Farisawa da kuma Yahudawa. Waɗannan manyan kafirai guda biyu su suka haɗa kai suka kafa Shi'a a matsayin secret society, a matsayin wata ƙungiya ta sirri wacce za a yi amfani da ita domin a rushe addinin Musulunci. Don haka sai suka yanke shawarar su ɗamfara da Musulunci, amma kuma a lokaci guda suna yaƙar Musulunci, suna rushe addinin Musulunci. To wannan saƙo ya fito fili, kamar yadda Zakzaky ya yi Funtuwa Declaration a 1979, muna declaring a yau cewa Shi'a ba addinin Musulunci ba ne. Shi'a ba addinin Musulunci ba ne, addini ne mai zaman kansa. Idan za su fito su bayyana wannan gaskiya, ba mu da rigima da su. Yanda Kirista suke addinin su, ba ruwanmu da su. Su ma in za su fito su bayyana gaskiya cewa addinin su suke so su yi, ba mu da rigima da su. Lakum dinukum waliya din. Amma ka ce kai musulmi ne, kuma ka ce wai Abubakar As-Siddiq kafiri ne, to wallahi abinda ba za mu yarda da shi ba kenan. Ka ce kai musulmi ne, amma Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu wai shi kafiri ne, to wallahi ka ja rigima, kuma rigima wacce ba za a daina ta ba har abada wallahi. Saboda haka ku fito ku yi addinin ku, ku yi majusancin ku, ku yi bautar wutar ku, ba ruwanku da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ku zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya. Muna roƙa Allah subhanahu wataala da ya shirye su, ya ƙara mana shirya. Saboda lokaci ya riga ya tafi, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda na ce za mu ga waɗannan aƙidu na Shi'a, za ku gansu da idanunsu da idanunku, kuma za ku ji da kunnuwanku, kuma daga yau yaudara ta ƙare. Duk ragowar shakkun da yake zuciyar wani musulmi, insha Allah za a kankare wannan shakku daga yau. Don haka bari mu je ga abin nan. Mu je man Shaibu. Bari mu fara da kalmar shahada. In kana so ka tabbatar cewa addinin Shi'a addini ne mai zaman kansa wanda bai da alaka da addinin Musulunci, Dakta Usau, sai ka koma ga kalmar shahada. 'Yan Shi'a kalmar shahada su daban da ta addinin Musulunci. Akwai wani tushe wanda ya wuce kalmar shahada a cikin addinin Musulunci? Babu wani tushe. To in ya zamana kalmar shahadar Musulunci wacce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita daban, kalmar shahada 'yan Shi'a wanda suke shigar da mutane addinin su daban, to ko anan muka ce alhamdulillahi tammat bihamdillahi muka tashi, mun tabbatar da cewa Shi'a addini ne mai zaman kansa. Abinda kuke gani a nan, wani malamin Shi'a ne zai shigar da wani musulmi cikin Shi'anci, saboda haka yake bashi kalma, kamar yadda in musulmi zai shigar da kafiri cikin Musulunci yake bashi me? Yake bashi kalma. To ku saurara da kyau ku ji kalmar shahada ta Shi'anci, ku ji yadda ake ba da ita. Wannan mutumin musulmi ne, wannan shi mai shirt ɗin, mai ƙaramin tufafi ɗin nan, musulmi ne, Balarabe ne, iyayensa da kakanninsa duk musulmi ne, amma ya zo zai shiga Shi'a. To dan Shi'a su tabbatar cewa zai shiga sabon addini, wai sai sun bashi kalma. To kalmar nake so ku kaɗe kunnuwanku ku ji ta.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
لا شبيه له ولا نظير.
لا شبيه له ولا نظير.
جل جلاله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله
صلى الله عليه وآله. وأشهد أنه سيد الأنبياء.
وأشهد أنه سيد الأنبياء.
وخاتمهم.
وخاتمهم.
وخير الخلق أجمعين.
وخير الخلق أجمعين.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا.
ولي الله.
ولي الله.
صلوات الله وسلامه عليه. وأشهد أن فاطمة الزهراء.
وأشهد أن فاطمة الزهراء.
وأبناءها المعصومين.
وأبناءها المعصومين.
حجج الله.
حجج الله.
صلوات الله عليهم أجمعين.
أشهد أن
Akwai raguwa shi ba shi ya karasa.
أبا بكر وعمر.
أشهد أن أبا بكر وعمر.
وعثمان.
وعثمان.
وعائشة وحفصة.
وعائشة وحفصة.
في النار.
في النار.
إن شاء الله. أبرأ إلى الله.
أبرأ إلى الله.
وإلى رسوله.
وإلى.
Ina fata an ji wannan kalmar shahada. Kalmar shahada musulunci wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya to da ita daga Allah subhanahu wata'ala tana da gaba biyu, tana da gaba biyu. Shi yasa ma ake cewa kalimatai a shahada, wato kalmomi biyu na shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Amma wannan kalmar shahada ta addinin Shi'a, in kun kula, tana da gaɓoɓi huɗu, tana da gaɓoɓi huɗu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Sannan ya ce wa ashhadu anna fatimata zahara wa abna'ahal ma'sumin hujajullahi alal khalq. To waɗannan kalmomi guda huɗu, guda biyun 'yan Shi'a sun fake da su ne kawai, amma guda biyun na ƙarshe su ne suke nufi cewa aliyun waliyullah kuma Fatimatu wa abna'uha almasumin hujajullah. Domin inda suna nufin biyun na farko ne, ai wannan mutumin baya buƙatar biyun na farko, domin dama musulmi ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma duk da cewa musulmi ne, bai zama ɗan Shi'a ba sai ya ƙudure wannan biyun, sai ya ƙudure waɗannan biyun. To kuma bayan wannan sai kuma ya yi bara'a, shi ne da ya ce wai wa ashhadu anna Ababakarin wa Umara wa Aisha wa Hafsa, ya ce wai finnar. To duk wanda bai yadda da wannan ba, ba ɗan Shi'a ba ne. Kaku babu yadda za a yi shi'anci ya zama musulunci, ba ta yi ba. Domin musulunci ya zo da bayani ƙarara cewa Abubakar da Umar da Uthman da Hafsa da Aisha ba ma wai kawai fil janna ba, a su ne ma shugabannin cikin aljanna, su ne wanda suke ma'annabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihina wa hasuna ula'ika rafiqa. Amma a wajen 'yan Shi'a finnari. To jama'a, mu yi tunani, muna da hankali, Allah ya ba mu hankali. Wannan addinin namu akan hankali aka gina shi. In ba ka da hankali, shari'a ba ta yi da kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Ta yaya mutum zai ce ma ya shaida wai Ali waliyullah? Me ma'ana waliyullah? Wai ya shaida Fadima wa abna'uha, wai da 'ya'yanta. 'Ya'yanta fa suna nufin limaman nan nasu na bogi guda 12. Wai su ne hujjatullah, wai su ne hujja Allah akan bayinsa. Wai ba Annabi Muhammadu ne hujja Allah akan bayinsa ba, a'a, imamai su ne hujjar Allah akan bayinsa. Yanzu na so in ƙara maimaita mana wannan domin ku ji daga bakin mai ita. Ba ƙarya ake ba, ba ƙazafi ake ba. Ku ji daga bakin mai ita. Malam, kuma
رسوله.
من أبي بكر.
من أبي بكر.
وعمر.
وعمر.
وعثمان.
وعثمان.
وعائشة.
وعائشة.
وحفصة.
وحفصة.
وسائر أعداء أهل بيت رسول الله.
وسائر أعداء أهل بيت
أهل بيت رسول
Farko za ka koma farko mu ji kalmar shahadar tukuna kafin mu ji bara'a.
فقل يا أخي الكريم على بركة الله تعالى: أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
لا شبيه له ولا نظير.
لا شبيه له ولا نظير.
جل جلاله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
صلى الله عليه وآله.
وأشهد أنه سيد الأنبياء.
وأشهد أنه سيد الأنبياء.
وخاتمهم.
وخاتمهم.
وخير الخلق أجمعين.
وخير الخلق أجمعين.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا.
ولي الله.
ولي الله.
صلوات الله وسلامه عليه. وأشهد أن فاطمة الزهراء.
وأشهد أن فاطمة الزهراء.
وأبناءها المعصومين.
وأبناءها المعصومين.
حجج الله.
حجج الله.
صلوات الله عليهم أجمعين. أشهد أن أبا بكر وعمر.
أشهد أن أبا بكر وعمر.
وعثمان.
وعثمان.
وعائشة وحفصة.
وعائشة وحفصة.
في النار.
في النار.
إن شاء الله. أبرز.
Ina fata ‘yan uwa kun ji wannan kalmar shahada ta addinin Shi'a da kunnuwanku, kuma ka a yaudare ku da cewa an fara da ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kar a yaudare ku da wannan. Wannan ba shi ya dame su ba. Kamar yadda na ce, inda ya dame su da ba buƙata a zo a zauna ana ba wannan kalma. Abin da ya dame su wannan biyun na ƙarshe, ashhadu anna amiral mu'minina aliyan waliyullah wa ashhadu an fatimata zahara wa abna'ahal ma'sumin hujajullahi ala khalqihi. Wannan shine ya dame su, kuma shi suke lakana wa wannan, domin ko ba komai na farkon a kansu aka haife shi. Ina fata an fahimci wannan. To yanzu yan uwa, abinda nake so in gaya muku, idan muka ce a rufe taron nan da addu'a, muka ajiye komai muka yi tafiyan mu, mun gama tabbatar muku da cewa Shi'a ba addinin Musulunci ba ne. Baya buƙatar wani ƙarin bayani. Wannan kawai muka tsaya a nan muka ce a rufe taro da addu'a, alhamdulillah, kowa ya tafi gida. Mun tabbatar muku da cewa Shi'a addini ne mai zaman kansa, bai da alaƙa da Musulunci ko ta nesa ko ta kusa, sai dai alaƙar yaudara da munafinci da taƙiyya. Saboda ku riƙe wannan. Falyuballighul hadir al-ghaib. Mu je ga na gaba mana, amma bari mu ƙara kaɗan don a ƙara gamsarwa. Na ce wannan ya isa, muna iya tashi, amma bari mu ƙara kaɗan. Wannan kiran sallan su ne ko?
الله أكبر الله.
Abin da za ku ji yanzu, kiran sallah za ku ji na 'yan Shi'a, kiran sallah wanda za ku ji wannan kalmar shahada tasu ta fito fili a cikin kiran sallan nasu domin ƙara tabbatarwa. Malam, bari mu ji kiran sallan 'yan Shi'a. Ya ake kiran sallah addinin Shi'a?
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله.
حجج الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Jama'a, kun ji kiran sallan addinin Shi'a. Kun ji wannan kalmar shahada tasu mai gaɓoɓi guda huɗu ta fito fili. Kuma kun ji hatta a wajen hayya ɗin ma su tasu hayyan guda uku ce. Akwai hayya ala khairil amal. Duk wanda ya kai ziyara ƙasashen Shi'a ko kuma ƙasashen da Shi'a suke da rinjaye, kamar ƙasar Iran da ƙasar Iraki da ƙasar Lebanon da wasu ɓangarori na ƙasar Yemen da wasu ɓangarori na ƙasar Syria da wasu ƙauyuka a India, haka zai ji ana kiran sallah kullum lokacin sallar nan biyar, haka zai ji ana kiran sallah. To kun san bayan kalmar shahada sai sallah ko? To a sallah ma mun sha bamban da su, inda muka fara tun daga kiran sallah. Bari mu je ga sallah ita kanta, ku ga yadda 'yan Shi'a suke yin sallah. Ku dai ƙara tabbatarwa, ku ƙara natsuwa cewa addinin Shi'a addini ne mai zaman kansa.
الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين، وعجل فرجهم في عافية منا، وارحمنا بهم وانصرنا بهم وانتصر بنا لهم والعن أعداءهم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك.
Jama'a, kun ga yadda ake yin sallah 'yan Shi'a tun daga ma surorin ma da ake karantawa. Kun ji an karanta suratul Ikhlas ko? Amma an kare ta da wata aya wanda na tabbata duk cikinmu nan ba wanda aka koya masa wannan ayar, amma qul huwallahu shine kazalika Allahu rabbi. Wai shi ma aya ne a cikin suratul Ikhlas. Kazalika Allahu rabbi yana nan a cikin Qur'anin 'yan Shi'a. In ka ce Qur'anin su, sai su ce wai ka fito da shi su gani mana. To kai kuma sai ka gaya musu su daina karanta wannan a sallah mana. Ala kulli halin, kun ga yadda ake salati ba a cikin tahiya ba, a tsaye, ba kuma yi kunutu ake yi ba, sallah ce ta al'ada. To amma ba wannan ne duk abin mamakin ba, a duba shi kansa salatin da ake yi a cikin wannan sallar. Fadima ake wa salatin, ba annabi ba. Annabi kara shi aka yi, ɗan raba shi aka yi haka, amma Fadima ake wa salatin. Za mu ƙara maimaita don ku ji da kyau, wataƙila yanzu wani bai kula ba. Abin da yake cewa Allahumma salli ala Fadimata wa baniha, sai ya ce wa ba'aliha wa abiha. Kaji abiha sai a daraja ta huɗu ya zo. Ya Ubangiji, kai salati ga Fadimata da mijinta, a Fadimata da 'ya'yanta.
Wannan 'ya'yan da suke cikin kalmar shahada wanda ya ce su ne hujjojin Allah akan bayi, kun ji a nan masu riga annabi. Ya Allah kai salati akan Fatima da 'ya'yanta, wato imamai masumai kenan guda 12, ko kuma mu ce guda 12 ba ɗaya, dan ɗayan imamu wayan sunansa, amma dai wannan wani mabu'i ne zai ɗauke mu da nisa. Amma 12 da suke faɗi a haƙiƙa 11 ne ba ɗaya, domin ɗayan ba haife shi ba sam, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa lam yakhluquhu Allah, Allah bai halicce shi ba sam, suna riya shi ne kawai. Shine suka ce wai ya zo duniya amma ya ɓuya yana shekara 4, kuma zai dawo ƙarshen zamani, zai kashe musulmi gaba ɗaya, zai rushe ɗakin Ka'aba, zai tattara ƙur'anan duniya duk ya ƙone, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Shine imamunsu na 12. Dan ambace sai su ce Allah ya gaggauta bayyanar da shi. Don muna fata kada Allah ya bayyanar da shi, ko da yake ba zai ma bayyana ba tunda babu shi tun asali. Ala kulli halin, sai a daraja ta huɗu aka ambaci manzo Allah, Allahumma salli ala Fatimata wa baniha wa ba'liha, ba'liha zawjiha kenan, wa ba'liha, sannan aka ce wa abiha. Wane ne baban Fatima? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji yanda aka raba shi ko? Shin abubuwa sun fara bayyana gare ku ko ba su fara bayyana ba? Wannan shine addinin Shi'a, wannan ita ce sallar Shi'a. Malam, ƙara maimaita saboda a ji.
رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأجل الأكرم. وصل على محمد وآله الطاهرين، والعن أعداءهم أجمعين، وخص باللعن أبا بكر وعمر.
To kun ji nan kuma, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa la'an a'da'ahum. Wa Allah kai salati ga annabi da alayensa, kuma ka la'anci maƙiyan alayen. A wajen 'yan Shi'a maƙiyan alaye su ne sahabbai. Kun ji an musu kuɗin goro ko? Ka la'anci maƙiyansu. So gaba ɗaya nan sahabban annabi ake la'anta. A cikin me? A cikin sallah. Wace irin sallah? Ta farilla. Kuma wai wani ya zo ya raina mutane hankali ya ce wai musulunci yake yi. In baka yadda ba kuma ya ɗauko makami zai kashe ka. Wai musulunci kake yi. In ka ce a zauna a yi bayani kuma rigima ta tashi. Wannan ita ce Shi'a. Ko ka yadda a kafirta ka ko kuma a yi tashi hankali. Domin ki bashi ya ƙara.
وعثمان وعائشة وحفصة وقتلة الحسين عليه السلام. الله أكبر.
Ƙara maimaita saboda wanda ba su ji ba su ji da kunnuwansu cewa ba ƙage ake ba, ba sharri ba.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين، وعجل فرجهم في عافية منا، وارحمنا بهم وانصرنا بهم وانتصر بنا لهم والعن أعداءهم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأجل الأكرم. وصل على محمد وآله الطاهرين والعن أعداءهم.
Mu je gaba malam, wannan na ga isa.
سبحان الله، والله إن الكفار أفضل من أبي بكر وعمر. أقسم بالله أمريكا، يهود، نتنياهو، أريل شارون أفضل آلاف مرة من أبي بكر.
Wannan malami ne yake yin darasi, shi ne yake bayanin matsayin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a addinin Shi'a. Ya ce wai wallahi kafirai gaba ɗaya sun fi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rantse ya sake rantsewa ce da Amerikawa da Yahudawa da duk wani kafirin duniya sun fi Abubakar da Umar. Sai ya ambaci sunan wani Bayahudan Isra'ila wanda ya taɓa zama Prime Minister na Isra'ila, shine Ariel Sharon. Wannan mummunan kafiri ne Bayahude wanda ya yi suna, ya shahara da matuƙaƙƙin Falasɗinawa musulmi, kuma ya karkashe su mummunan kisa a wurare daban-daban, kamar yadda yake faruwa yanzu a yaƙin da suke yi. Shi wannan Netanyahu da kuke ji yanzu yana kashe Falasɗinawa, yaron Ariel Sharon ne.
To shine yake cewa wai Ariel Sharon shi ma ya fi Abubakar da Umar. Da masifar ta ciyo shi sai ya ce kai ba Ariel Sharon ba, Ariel Sharon inda hukal. Ariel Sharon yana da kare, shi ma karen ya fi Abubakar da Umar. Bari ku ji daga.
بكر وعمر. كلب أريال شارون، كلبه ليس أريال شارون، أريال شارون عنده كلب، ذلك الكلب أفضل من أبي بكر وعمر آلاف مرة واحدة.
Mu ci gaba mana.
الإسلامي إلى جهنم وحده الإسلامي. سبحان الله، والله إن الكفار أفضل من أبي بكر وعمر، أقسم بالله. أمريكا، يهود، نتنياهو، أريل شارون أفضل آلاف مرة من أبي بكر وعمر. كلب أريل شارون، كلبه ليس أريل شارون، أريل شارون عنده كلب، ذلك الكلب أفضل من أبي بكر وعمر آلاف مرة.
Ina fata kun ji da kunnuwanku daga bakin mai ita. Da abin da za faɗa sai ya rantse, ya rantse da Allah. Wato dukkan kafirai, duk wani nau'in kafirai da mushrikai da ahlul kitabi da kowa sun fi Abubakar da Umar. Sannan ya lissafo wannan sanannun Yahudawa maƙiyan musulmi, Ariel Sharon da sauransu, ya ce shi ma ya fi Abubakar da Umar. Alfamar alafu marra, ba alfa marra ba, alafu marra, sau dubun dubata, sau dubun dubata. Sannan ya ce ba Ariel Sharon ba, Ariel Sharon yana da kare, wannan karen ya fi Abubakar da Umar. Ya za a yi wanda ya yarda da wannan ya ce shi musulmi ne? Ba ta yiwa ya ce shi musulmi ne. Amma in zai yi addininsa ba hana shi ba. In ya ce ya zo da wani sabon addini zai yi, kundin tsarin mulkin Najeriya ya yadda kowa ya kafircinsa, kowa ya addinin da ya ga dama. Ko a musulunci ma an yadda ka je ka yi addininka, lakum dinukum waliya din. Amma ka ce wai kare ya fi Abubakar da Umar, kuma ka ce wai kai musulmi ne, to wannan shine jan rigima. Don da ya wannan dama kun san ya sai rigima. Haka ne ko ba haka bane? To da ana ɓoye wannan, in mun ce haka ne a ce ƙarya ne. To yanzu zancen yaudara ya ƙare, zancen taƙiya ya ƙare. Domin me? Domin gani ya kori ji. Mu je da na gaba mana.
Yadda da annabi ba. Akwai wani musulmin da wai yake zagin sahabbai, akwai wani musulmin wanda yake zagin matan annabi. To ku
Kan Zakzaky ne yake ƙoƙarin ya watsa muku ƙasa a ido. Wai yana cewa ana yi musu ƙarya, ana yi musu sharri, ana cewa suna zagin sahabbai. Ana yi musu ƙarya, ana yi musu sharri, ana cewa suna zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dan ya nuna muku ƙarya yake, sai ya ce wai da ku da shi wai a taru a tsinewa duk mai zagin sahabbai. Wai a taru a tsinewa duk mai zagin sahabbai. To wannan magana Zakzaky yana yin ta a zamanin taƙiya, a zamanin taƙiya. Amma za ku ji Zakzaky ɗin nan da kuma yana la'antar sahabbai ɗin. Yana ma karantowa daga littafi, yana la'antar sahabbai bayan zamanin taƙiya ya wuce. Yanzu bari mu ji abin da yake faɗi a nan, sa'annan mu ji abin da yake faɗi a can. Mu ji abin da yake faɗi zamanin taƙiya da munafunci da yaudara, sa'annan mu ji abin da yake faɗi zamanin da 'yan Shi'a suka miƙe ƙafa suna ganin sun ci Najeriya da yaƙi, sun gama da musulmin Najeriya. Bari ku ji abin da yake faɗi a wajen guda biyu.
Zo da ni da ku mu tsine ma duk wanda bai yarda da annabi ba. Mu tsine ma duk mai zagin sahabbai, mu tsine mishi. Mu ce Allah tsine ma duk mai zagin sahabbai. Allah tsine ma duk mai zagin manzo Allah. Allah tsine ma duk mai zagin matan manzo Allah. Ba mu san wani musulmin da ke yin wannan ba.
Kun ji abin da ya ce ko? Shikenan, ku jira kaɗan. Kafin mu je ga ƙaryata kansa da yake yi, bari mu ji abin da almajirinsa shugaban 'yan Shi'a na jihar Katsina yake faɗi, Yakubu Yahaya ko? Bari mu ji abin da Yakubu Yahaya yake faɗi, shi ma yana musawa.
Muna da Qur'anin mu daban, Muna zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, astaghfirullah, a'udhu billah, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Duk irin wayannan shine babban makamin su. To gaskiyar magana shi ba haka nan ba ne, ƙarya ne. Muna da Qur'anin mu daban, muna zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, astaghfirullah, a'udhu billah, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Duk irin wayannan shine babban makamin su. To gaskiyar magana shi ba haka nan ba ne.
Yakubu Yahaya, shugaban Shi'a na jihar Katsina, kun ji abin da yake cewa. Ya ce 'yan izala suna musu sharri, 'yan izala suna musu ƙarya, sun ce wai ƙur'aninsu daban, sun ce suna zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ce wai suna zagin matan manzan Allah, a'udhu billahi astaghfirullah. Kun ji har da wani wai a'udhu billahi astaghfirullah. To da ƙarshe ya ce gaskiya ba haka ba ne. Mutumin kirki shi ba ruwansa, ba haka ba ne, sharri ake musu. To za ku ji abin da faɗi shi ma nan gaba. Mu koma ga malaminsa tukunna, bari mu ji abin da malaminsa yake ƙaryata kansa da shi.
ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة.
اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية.
Kun ji abin da ya fara da shi, Allahumma la'an Aba Sufyana, il'an. Ko mutum baya jin larabci ya san il'an daga la'ana yake. A cikin larabci akwai abin da suke cewa fi'ilu madi, fi'ilun mudari da fi'ilu amr. La'ana yal'anu il'an. Wai yana roƙon Allah ne, Allahumma ya ce, Allahumma, yana roƙon Allah, Allahumma la'an Aba Sufyana. Ya Allah ka la'anci Abu Sufyana. Wane ne Abu Sufyana? Sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sanan
ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية.
Yau ya ne take magaddama Shaibu? Oho, okay. Daga wajen mai gyara a karɓo ta yau da safe ɗin nan. Shi yasa take masa gaddama. Da abun yana tafiya smooth. Babu komai, mu bita hankali. Yana la'anar Abu Sufyan, ya ce wa Mu'awiyata, sannan ce wa Yazid ibn Mu'awiyata. Abu Sufyan kamar yadda nace sahabi ne kuma sananne. Kafin ya musulunta ya jagoranci mushrikai wajen yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi aka yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin Uhudu, da shi aka yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin Khandaq, yaƙin da muka yi magana sa tafsiri jiya. Amma daga baya ya musulunta lokacin fatahu Makkata, yana cikin muslimatul fathi, sahabban da suka musulunta zamanin da manzo Allah ya buɗe Makka. Kuma hasuna islamu, musuluncinsa ya yi kyau. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wasu ayyuka wanda suke nuna ya yarda da shi, ya gamsu da musuluncinsa. Shi kuma Muawiya wannan ba a magana. Muawiya yana daga cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin faƙihai a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga cikin manyan ma'aikata na daular musulunci tun daga zamanin Umar. Umar bin Khattab ya naɗa shi gwamnan Sham. Ya shekara 20 yana gwamnan Sham, ya shekara 20 yana amirul muminina na musulmi, shekara 40 dindi yana wa addinin musulunci hidima. An ce banda khulafa'ur rashiduna babu wanda ya kama kafan Muawiya adalci na mulki. Kuma babban mujahidi ne wanda ya buɗe ƙasashe da yawa a lokacin mulkinsa yana amirul mumini. Kuma shine wanda ya fara kafa Islamic Navy, sojan jirgin ruwa na musulunci, Muawiya ya fara kafa su, wanda su ne aka ce manya-manyan ƙasashe irin su Constantine da Qubrus, wanda Turawa suke cewa Cyprus, da sauran ƙasashe da suke ruwa da jazirori, me ake cewa jazira? Tsibirai da musulmi suka ci da yaƙi, suka buɗe, suka sa musulunci, suka kai musulunci wurin, duka albarkacin Muawiya ne. Shi ya fara kafa Rundunar soja ta ruwa ta addinin musulunci. Amma kun ji sakamakonsa wajen 'yan Shi'a, saboda 'yan Shi'a suna gaba da manyan bayin Allah, manyan auliya'ullah wanda Allah ya so su, ya yarda da su, suka yarda da shi, suna gaba da su. Don haka ne Zakzaky yake la'antarsa bayan ɗazu ya ce ƙarya ake mar. Kuma ku lura cewa wannan a littafi yake karantowa, wannan Kitabul Azkar ne. Kitabul Azkar shi ne yake karantawa a nan. Littafi ne babba, kun gan shi nan, babu komai a ciki sai la'ana. Domin addinin Shi'a akwai la'anar safe, akwai la'anar yamma, akwai la'anar cikin sallah, akwai la'anar wajen sallah, akwai la'ana ta munasaba daban-daban. Sun ƙware ainin wajen salo-salo na la'ana. Akwai wata la'ana ma wacce nake kiranta lugude, luguden la'ana. Wata la'ana ce suke yi, sai su ce Allahumma al'an Ababakarin wa Umara wa Uthmana wa Umara wa Aliyan wa Umara wa wane wa Umara. Kowa aka la'anta sai an maimaita wa Umar, saboda shi Umar sun fi kinsa. Shine suke man luguden la'ana. Ala kulli halin, abinda muke so mu nuna shine Zakzaky ya ce an yi masa sharri, amma ya zo ya karyata kansa da kansa. Saboda haka ba ƙarya ake masa ba, ba sharri ake masa ba. To abinda muke gaya wa Zakzaky, ba ka la'antar sahabban Allah kuma ka ce kai musulmi ne. Domin mu Allah ya gaya mana cikin littafinsa mai tsarki, manzansa ya gaya mana cikin sunnoni, hadisai ingantattu cewa sahabbansa yan aljanna ne. A cikin Alkur'ani Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Ka ya kamata a nan malam kaɗan ce mana wani abu. Wasabiquna al-awwaluna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Allah saka da alheri. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Marigaya as-sabiqun, wanda suka riga wajen shiga musulunci, al-awwaluna na farko, min al-muhajirin wal ansar, na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Makka al-muhajirun, da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina al-ansar. Ubangiji ya ce wallazina tabauhum bi ihsani, duka Allah ya game su, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Ta ya za a yi mutum yana musulunci, ya yadda da Qur'ani, ya yadda da hadisi, ya yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya zagi waɗannan, ya la'ance su, ya tsine musu, ya ce wai su finnari? Allah ya ce a'adda lahum jannatin, kai kuma ka zo ka ce wai finnari. Shin kana faɗa da ahlus sunna ne ko kana faɗa da ubangijin da ya saukar da Alƙur'ani? Ina faɗa da Allah ne. Ka duk wanda ya faɗa da Allah, wannan ya fita daga cikin addinin musulunci. To wannan shine hakikanin Shi'a bayan Allah, shine kuma shine hakikanin Zakzaky, shine hakikanin Shi'an Najeriya. Dan wani lokacin suna cewa a ai mu ba irin wannan muke yi ba, ai wannan Shi'an mai tsanani ce. Shi'a mai tsanani ce. Duk Shi'a baka ce kirin, ba wata mai farfari, baka ce kirin. Allah shirye ku.
اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم العن يزيد خامسا ولا.
To jama'a, kun dai ji da kunnuwanku kuma kun gani da idanunku.
Wannan shine muke kira gani ya koriji. Abin da ya rage ɗaya shine wannan ya zama nauyi gare ku da kuma ku isar, domin ku gani kuka yi, saboda haka ku shaidu ne akan cewa abin da aka ce shine addinin Shi'a ba ƙarya bane, ba sharri bane, ba ƙazafi bane, gaskiya ce, haƙiƙanin gaskiya. Malam, mu koma ga almajirin Zakzaky, mu je ga Yakubu Yahaya, mu ji shi kuma abin da yake yi, shi ma zai karyata kansa.
Muna da Qur'anin mu daban, muna zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, astaghfirullah, a'udhu billah, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Duk irin wayannan shine babban makamin. Muna da Qur'anin mu daban, muna zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, astaghfirullah, a'udhu billah, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Duk irin wayannan shine babban makamin su. To gaskiyar magana shi ba haka nan bane, ƙarya ne.
Mu je gaba. Au, ya ƙare. Ina can gaba inda yake maganar annan daga magani.
Ka san wayanda suka nannaga magani guba suka ba manzon Allah ya sharan Lahadi Litinin ya rasu, ka san su? Manzon Allah ya ce
To ku saurara ku ji wannan abin da ke faɗi dangane da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wata aƙida Shi'a ce dangane da sahabbai, cewa wai sahabbai su ne suka taru suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ci amanar manzon Allah, manyan sahabbai. A gwargwadon wannan aƙida ta 'yan Shi'a, wai Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yarda, wai dama sun shiga musulunci ne a munafunce, ba su taɓa musulunta ba, amma sun shiga musulunci saboda neman duniya. Sun ga manzan Allah ya kafa daula, saboda haka jira suke ya mutu su gada. Amma sai suka yi gajan haƙuri, saboda haka sai Abubakar ya kira ɗiyarsa Aisha, Umar ya kira ɗiyarsa Hafsa, sai suka ba su guba, suka ce ku je ku zuba masa guba ya sha ya mutu, saboda sauri suke ya mutu don su zama halifa su gaji daula. Shine abin da Yakubu ya yake faɗi a nan. Ku saurara ku ji.
Kar ku yana kwanci ya ji ana za a dama magani a baki, ce kar ku tura mana wannan magani, kar ku, sai da ya bacci suka danne shi ka tura mashi. Ka san su? Hadisan su na nan barkatai, ana addini da shi, hadisan su na nan barkatai. Ka san sunayen su? Ka san wanda suka dama guba suka ba annabi ya sha ya mutu? Ka san su? Kuma da hadisan su kake bauta Allah, kana nema musu yarda Allah radiyallahu anhu wa radu anhu. Ka san su?
Kun ji abin da ya ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, yana kwance, sai ya ji ana daka magani, ko kuma ce ana kirɓa magani. Sai ya ce kar ku bani maganin nan, ya riga ya yi rauni, bai da lafiya, kar ku bani maganin nan, kar ku bani maganin. Sai suka bari sai da ya bacci suka danne shi suka dura masa. Ya ce wai in baka san su ba wai a gaya ma sunayensu. Da ya baka bukata a gaya ma sunayensu. Suwaye za su iya shiga ɗakin Aisha manzo Allah yana kwance bai da lafiya su dura masa magani? Mun san dai manzo Allah ya yi jiya a ina ne? A ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Kuma anan Allah ya karɓe shi, kuma anan kabarinsa yake. Haka ne ko ba haka ba? To lokacin da manzo Allah yake jiya yana kwance ɗakin Aisha, wani kafiri na iya shiga ɗakin Aisha? Ba kafirin da yake iya matsowa masallaci ma, ballantana har ya shiga ɗakin Aisha. Saboda haka waye zai iya shiga ɗakin Aisha? Daga ita sai ko abokan zamanta, ragowar matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ko na jiki-jiki wanda suke su iyali ne a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali Ali bin Abi Talib yana iya shiga, Abubakar yana iya shiga, dama yana shiga, Umar ma yana shiga gidan manzo Allah saboda yarsa da take aure nan, ko ba haka ba? Sai irin su Zaid bin Harisa wanda shi dama dan gida ne, sai irin bayi yantattu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai irin su ƴaƴan Abbas, ƴaƴan baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su Abdullahi bin Abbas, su Qusum, su Fadlu da sauransu. Amma dai kai ka san baya da za kafiri ya shiga gidan manzo Allah, ya shiga ɗakin Aisha, wai har ya danna manzo Allah ya dura masa me? Ya dura masa wai dafi ko kuma guba. Saboda haka abinda Shi'a suke nufi, Abin da Yakubu ya yake nufi, matan manzan Allah su ne suka danna manzan Allah suka sa masa guba, musamman kuma Aisha da Hafsa, kuma da umarnin iyayensu, umarnin Abubakar da Umar. Wannan ita ce aƙidar. Ya ce wa in baka sani ba a gaya masu sunayensu. Sai kuma wata magana wacce ya kamata a yi tunani a kanta, ya ce wai da hadisansu ne kake bautawa Allah. Abin da yake nufi, waɗannan kafiran wai su suke ruwaito ma hadisi da yake kai Ahlus sunna wawa ne kai, wai kana bauta Allah da hadisin, kana bauta da hadisin kafirai makasan annabi. Kuna jin maganarsa daga bakinsa ko? Sai menene na uku? Ce wai kana nema musu radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Haushi suke ji in an faɗi sahabi an ce radiyallahu anhu. Kun ji abin da kana wani radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Kai baka san kafirai ba ne kana radiyallahu anhu. Bayan Allah, wannan ita ce aqidar Shi'a, shine abin da suka kudure. Allah ya tauna asirin su nan suka faɗi da bakin su. A zamanin da ba a iya gani kamar yadda ko gani yanzu, in na faɗa sai su ce ƙarya nake. Sharrin 'yan izala ne, ƙarya 'yan izala suka yi musu. Amma yanzu Allah ya kawo wannan ni'ima da za ka gani, saboda haka yaudara ta ƙare, taƙiyya ta ƙare, Shi'a ta mutu. Shi'a ta mutu da bakin shugabanninta. Dan duk wanda ya ce Abubakar kafiri ne, shi kuma shi musulmi ne, ku kun san ƙarya yake. Ba ta yi wa. Ba ka shigowa gidan mutum ka kore shi kuma kai ka zauna a gidan. Ka shigo musuluncin Abubakar, musuluncin Umar, kuma ka kore su daga musulunci kuma kai ka zauna. Da wallahi ƙarya kake, baka iya gwagwarmaya ba. Yanzu ka tsokano gwagwarmaya, ƙarya kake wallahi. Malam, ok, maimaita ake?
Sun yanke shawara za su zungurta ko annabi ya faɗo ya karye mutu. Suna da san wayanda suka nannaga magani guba suka ba manzan Allah ya sharar Lahadi Litinin ya rasu, ka san su? Manzan Allah ya ce kar ku, yana kwanci ya ji ana za a dama magani a bashi, ce kar ku tura mana wannan magani, kar ku, sai da ya bacci suka danne shi ka tura mashi. Ka san su? Hadisan su na nan barkatai, ana addini da shi. Hadisan su na nan barkatai. Ka san sunayen su? Ka san wanda suka dama guba suka ba annabi ya sha ya mutu? Ka san su? Kuma da hadisan su kake bauta Allah. Kana nema musu yarda Allah, radiyallahu anhu wa radu anhu. Ka san su?
Allah ya shiri 'yan Shi'a. Allah ya raba al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sharrin su. Malam, je gaba gurguje saboda lokaci ko? To, har yau dai a cikin babin kiyayya ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
انت ادرى في الضلع عندك خبر من هو طولت يا المنتظر، انت ادرى في الضلع عندك خبر، البيت بيتك.
A cikin babin gabar 'yan Shi'a da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wani sabon babi ne. Na sha gaya muku cewa zagin sahabbai da la'anta su a wajen su azkar ne. To akwai kuma bukukuwa na musamman wanda ake ware rana ko a ware dare domin la'antar wani sahabi bi ainihi daga cikin manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khulafa'ur rashidun. Abinda za ku gani yanzu, ko kuma in ce kuke gani, wani dare ne wanda ake maimaita duk shekara. Duk shekara akwai daren ana maimaita shi. Wato daren la'antar Umar ne. Samari za su zo da abinci da komai, a samu wani katon hall ko wani ɗaki haka ko wani abin nan. A zo abin da ake kurun mai bayarwa yana bayarwa, masu ansa suna ansawa, anshin nasu shine la'anallahu Umar, wal iyazu billah. Ku saurara ku ji da kunnuwanku.
والدفع بابك عمر، البيت بيتك والدفع. اي لعن الله عمر، لعن الله عمر، لعن الله عمر، لعن.
Kun gansu ɗaruruwa ko? Ɗaruruwa kwana suke yi aikin kenan, suna tsalle kamar 'ya'yan jakai, suna la'antar Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Ya Shaibu, a maimaita shi.
انت أدرى في الضلع عندك خبر، شنو رأيك طولت يا المنتظر، انت أدرى في الضلع عندك خبر، البيت بيتك والدفع بابك عمر، البيت بيتك والدفع. اي لعن الله عمر، لعن الله عمر، لعن الله عمر، لعن.
Irin wannan bukukuwan suna da su da yawa a ƙasashen da suka yi riga suka yi nisa. Akwai wunin la'anar Aisha. Ita Aisha wuni aka ware mata, kuma yawanci yara ake tarawa ana koya musu la'anar Aisha. Ana cewa wai Aisha finnar, Aisha finnar.
انتوا فرحانين؟
ايه.
ليش؟
لأن
Wannan bikin kamar yadda na ce na ƙananan yara ne, da haka za ku ga abubuwan wasa, ana zuwa da 'yar alewa da ɗan abin sha haka da sauransu, ana koya wa yara su wuni suna cewa Aisha finnar. Wannan malamin yana tambayar su, antum farhanin? Wai yara kuna munna? Suka ce eh muna munna. Liye? Ya ce saboda me kuke munna? Suka ce Aisha finnar. To yana daga cikin addinin Shi'a tarbiyyar ƙananan yara akan waɗannan aƙidu domin su taso da ita ta yadda ba za su iya rabuwa da ita ba a rayuwarsu gaba ɗaya. Kamar yadda muke koyawa yaranmu karatun Alƙur'ani da sallah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka suke koyawa yaransu wannan. Za ku ga wani wanda ake laƙana wa yaro darasin la'anar Abubakar da Umar da Aisha da sauransu. Amma wannan biki ne, shi biki ne na musamman, rana ne a shekara. Duk sanda rana ta zagayo a shekara za a yi wannan bikin a garuruwa daban-daban, a birane. Kowane birni zai zaɓi wani ƙaton ɗakin taro ko wani kulab haka ko wani babban gini da ya mai faɗi, a karɓe shi haya, a zo a yi wannan biki. Bayan an yi sanarwa, an shirya, an yi komai, an yi organizing, a zo a wuni ana Aisha finnar. Shi kaɗai shine ibada. Ibada kuma mutum ya koma gida yana munna yau ya yi aikin da Allah yake so, ya samu lada. Bawan Allah, wani Allah kake nufi? Allah da ya aiko Muhammadu kake nufi? Ko kana da naka Allah daban? Ya kamata su ansa wannan tambayar. Bari mu ji da bakin su sau.
شنو نشيدتكم اليوم؟
عائشة في
النار، عائشة في النار، عائشة في النار، عائشة في النار، عائشة في النار، عائشة في النار، عائشة في النار، عائشة في النار.
أسعد الله أيامنا وأيامكم أيها الحضور.
Wannan yana ɗan yin huɗuba ne a wajen wannan bikin. Za ku je yana musu barka da sallah, yana cewa kullu amin wa antum bi khairin, barka da sallah, idi ne aka yi. Da sa'an nan kuma zai yan jawabai irin yara sun gama abu manya kuma a rufe ɗin nan. Bari mu ji abin da yake cewa wannan shehin.
الكريم، وكل عام وأنتم بخير.
Kun ji ko?
بهذه المناسبة السعيدة، مناسبة الانتقام
A saurara da kyau a ji.
مناسبة فرحة الأئمة سلام الله عليهم بقاتلة رسول الله صلى الله عليه وآله، تلك المجرمة الفاسقة عائشة بنت.
Kun ji abin da yake cewa? Bikin la'antar Aisha wacce imamai suka la'ance ta, maƙiyar imamai, wai ya ce ƙatilati Rasulillah, makashiyar manzan Allah. Kun ga magana Yakubu Yahaya ta dawo ko? Makashiyar manzan Allah. Sannan kuma ya kira ta da wasu sifofi, mujrima, fasika, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jama'a shine addinin Shi'a wanda suke ɓoyewa, yau Allah ya fito da shi fili. Ka shi shugaba? Ok, je ka.
على ذلك ضربت جنازة الإمام لعنة الله عليه من أكرهه.
Wannan kuma malami ne yake darasu a masallaci. In kun kula za ku ga kan mimbari yake zaune. To shine yake kawo wata kisar ƙanzan kurege. Wai wata rana Alhassan bin Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, Wai ya je gidan manzan Allah bayan rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana so ya gaida Aisha a matsayinta na matar kakansa. Wai da ya tura a je a yi masa iso a sallama, da Aisha ta ji sunansa, wai sai hankalinta ya tashi saboda ba ta ƙaunar iyalin Annabi. Sai ta ce ku gaya masa ba na so ya shigo. Ta ce wai la tudkhilu alayya man akrahu, kar ku shigo min gidana da wanda bana ƙaunarsa, a je a gaya ma bana son ganinsa. To kuma shine yake binta da wata la'ana. Kun ga ya gina magana wacce take ƙarya ce, kuma akan wannan ƙarya kuma yake la'ana, wai Aisha tana ƙin Hassan saboda haka ta cancanci la'ana. Ina fata kun gane. Bari ku ji daga bakinsa.
لعنة الله عليك يا عائشة، لعنة الله عليك يا عائشة. ضربت جنازة الإمام الحسن بالسهام، هل تعرفون ذلك؟ جنازة الإمام الحسن ضربتها بالسهام وقالت لا تدخلوا في بيتي من أكرهه. لعنة الله عليك يا عائشة، لعنة الله عليك يا عائشة، لعنة الله عليك بعدد أنفاس الخلائق. تكرهين.
Ina fata mutane sun ji. Na ga gwiwa kowa ta yi sanyi. Ba ku da laifin gwiwa ku ta yi sanyi, ba ku saba jin waɗannan abubuwan ba. Ba wai ana jin daɗin yaɗa su ba ne, amma dole ne mutane su sani, saboda 'yan Shi'a sun daɗe suna yaudarar musulmi, suna cutar musulmi, sun daɗe suna yaudarar musulmi, suna cutar musulmi. Saboda haka wajibi ne a san wannan. Wannan hikaya ce ake yi. Malamai sun ce hikayatul kufri laisa kufran, hikayatul kufri laisa kufran. Saboda haka in ka zo kana karanta Alƙur'ani sai ka karanta maganar Fir'aun, ana rabbukumul a'la, to ba kai ka faɗa ba, Fir'auna ne ya faɗa. Ina fata an gane. Saboda haka don Allah ya yi haƙuri. Wannan mutum da ya kun ji abin da yake faɗi, kun ji la'ana da yake wa Aisha. Daga ƙarshe kuma ya faɗi wani abu da yake nuna matuƙar ƙiyayyarsa da ita. Ya ce wai adada anfasil khala'iq, yana roƙon Allah ya la'ance ta gwargwadon numfashin halittu, adadin numfashin halittu, ba numfashin mutane kawai ba, numfashin halittu. Ba na zaton wani ya taɓa la'antar wani da irin wannan la'ana. To amma yan Shi'a gwanayen la'ana ne, shi yasa kuka ga zukatansu baƙi, fuskokinsu baƙi, rigunansu baƙi, kalmominsu baƙi, gabansu baƙi, bayansu baƙi. Allah shirye su. Malam mu je saboda time.
عمر يلعن، عمر يلعن.
Wannan yaro ne yake koya masa la'ana tun yana yaro ƙarami.
عمر.
ينعن.
عمر.
حكيت أبو بكر ينعن.
أبو بكر.
ينعن.
أبو بكر.
حكيت عثمان ينعن.
عثمان.
ينعن.
عثمان.
حكيت حفص عائشة ينعن.
عائشة.
ينعن.
عائشة.
ينعن.
عائشة. عائشة.
حفصة هيك.
حفصة.
ينعل.
حفصة.
يلعن.
Wannan yaro in kun kula yana da shekarun nazari ne, bai fi shekara 4 zuwa 5 ba haka. To abin da 'yan Shi'a suke koya wa 'ya'yansu kenan a makarantu. Saboda haka in kun ji 'yan Shi'a na cewa wai sun gina Islamiyya, ba addinin Musulunci suke koyarwa a cikin Islamiyya, addinin ƙin sahabban manzo Allah suke koyarwa. Za ka ji suna cewa wai Fodiya, sun danganta ta zuwa ga Usman dan Fodiyo, Allah ya masa rahama. Domin mai domin yaudara da jawo hankalin mutane. Wanda dai ya kai 'ya'yansa makarantar 'yan Shi'a babu shakka ya kai su wuta, saboda abin da za a koya musu kenan. A hankali a hankali za a dinga shiga musu da wannan abubuwa. Ba za ka yi aune ba sai ɗanka kafin ya shekara 10 ya zama tantirin ɗan Shi'a, ba yadda za ka yi da shi. Saboda haka mutane su yi hankali wajen kai 'ya'yansu, don suna amfani da abubuwa na jan hankali. Akwai sanda za ka ji sun ce duk ɗa mai suna Hassan ya zo makaranta kyauta, ba a karɓar school fees. Duk yarinya mai suna Fatima ta zo makaranta kyauta, ba a karɓar school fees ɗinta. Duk yaro mai suna Hussein ya zo makaranta kyauta. Wani lokacin suna fidda wani ɗan tallafi su dinga taimakawa 'yan talakawa. Wani lokacin sukan ba da uniform kyauta ko littafi kyauta da sauran irin waɗannan abubuwa. Duk salo ne na yaudara bayan Allah. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Mu je mana. To kun san wanda ya yaƙi Allah, wanda ya yaƙi Allah To sai Allah ya mayar da martani da hannunsa. Tunda suka yaƙi masoyan Allah, manyan auliya'ullah, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah ya musu hukuba tun a duniya. Sa'annan kuma hukubar da hannunsu, ba wanda ya taba su. Ahlus sunna dama ba su iya faɗa ba, ba su iya kisa ba, ba su iya tashin hankali ba. Amma sai Allah ya sallada musu da kansu suke wa kansu azaba. Yanzu abin da za ku gani shi ma biki ne, kun san 'yan shi'a sarakan biki ne. In ma dai bikin menene ake cewa zaman makoki, bikin ranar mutuwar wane, bikin ranar mutuwar wance, bikin ranar duk shekara duk sun bi sun kewaye ta da in ka duba kalanda 'yan shi'a cike take da bukukuwa. Da wannan shi ma biki ne daga cikin bukukuwa. Shi bikin ranar tunawa da mutuwar Husaini ne. Saboda baƙin cikin tunawa da mutuwar Husaini sai mutum ya ji wa kansa ciwo. Wai tun da Husaini da ya je yaƙi an sare shi da makami, an harbe shi da kibiya, wai ya mutu yana jin kishirwa kaza kaza kaza. To su ma yanzu sai mutum ya sari kansa wai ya ji zafi irin wanda Husaini ya ji. Sai mutum ya harbi kansa da bindiga, bindiga fa, ya harbi kansa da bindiga. Wai tun da an harbi Husaini da kibiya, shi kuma bari ya harbi kansa da bindiga. To yawancin za mu nuna wannan mukan yi gargaɗi, saboda abin nan bai da kyan gani sosai gaskiya. Tana yiwuwa wani in ya gan shi hankalinsa ya tashi, saboda haka sai a yi a hankali. Wannan katon da kuke gani zai laftawa kansa makami. Sai an yi ɗinki biyu, ɗinki biyu ciki da waje. Mu gan shi malam.
ये काले कपड़े जो ज़ेबे
Kun ga yadda yawa kansa rauni, rauni mai zurfi, raunin da watakila da za a sa silifa ciki zai shige. Dama likitoci na nan suna jira. Yanzu na inda aka kama shi nan za a je a kwantar da shi ne kan wani gado, a yi masa ɗinki, sai an ɗinko ciki, sai ana ɗinke waje. Kuma yana ganin wai lada zai sa, ga wajen aikin nan. Sai an ɗinkin ciki tukunna, sai ana ɗinkin waje. To akwai wani mai harbin kansa kuma, amma bai harbi inda zai mutu ba saboda wayan tsiya. Kun san abin da ake cewa wayan tsiya ko? Ina mai wayan tsiyan nan kai? Yau wannan kayan sa da sai mu ce daga sa. Kun ga wannan ko? Kun ga inda da gaske yake ai da sai ya harbi kansa ko? Ko kuma ya duba wajen zuciyarsa ya harba. Amma saboda wayan tsiya sai ya harbi inda ko ya samu hanji nan da nan za a jona. Ala kulli halin wannan wai addini ne na Shi'a. Shi wanda ya wannan yana nan yana jiran ya je wai ya samu lada a lahira. To akwai wani kuma wannan shi kuma abu ne mai ban takaici ƙwarai da gaske. Uba ne zai zo da ‘yarsa bainar jama'a ya kwanta ta ya yanka ta saboda baƙin cikin mutuwar Husaini. Muna gargaɗi ga mata musamman wajen duba wannan. Uba ne zai kwantar da ‘yarsa ƙarama mai ‘yan shekaru kaɗan 5 zuwa 7 ya yanka ta a bainar jama'a.
صار صاير
Lokaci ɗaya za mu yi a nan. Wannan sunansa kisan kai, haka ne ko ba haka ba? Kisan kai a bainar jama'a. Ina 'yan sandan ƙasar? Ina kotu-kotu na ƙasar? Ba gwamnati a ƙasar? A hakika akwai gwamnati, akwai 'yan sanda, akwai kotu. Amma malaman Shi'a a ƙasar da Shi'a ta yi ƙarfi, duk abin da suka yi ba wanda ya saya musu magana. Saboda haka wannan ya yi kisan kai a bainar jama'a, amma ba wanda ya sai kama shi, balle a kai shi wajen alkali ya masa shari'a, balle a ce a rataye shi ko a harbe shi ko a kai kurkuku ya zauna rai da rai. Ba wanda zai yi wannan saboda me? Saboda malaman Shi'a suke hakikanin mulkin ƙasar. To ka shaidinku ya ko musulmin Najeriya, inda duk 'yan Shi'a suka yi ƙarfi, to dama ba lo, ba shari'a, ba doka, rayuwar dabbanci ake yi. Wannan ya isa shaida akan abin da nake faɗi. Mutum ya zo da 'yarsa gaban wannan taro, kuna ganin ɗaruruwan mutane in ma ba dubunnai ba, ya kwantar ta ya yanka kuma ya tafi gida ya bacci. Kuma ni tunanin da nake kullum na ga wannan, wai ina uwar wannan yarinyar? Ya aka rabota da ita? Bayan ta ji mummunar ƙaddarar ta faɗa wa ‘yarta, wani yanayi ta shiga? To amma 'yan Shi'a kun san ƙeƙashewar zuciya 'yan Shi'a, ko Yahudu bai fi 'yan Shi'a ƙeƙashewar zuciya ba, da rashin tausayi. Musifar ta ci zuciyar har ta fito waje, shi yasa za ga da kin za ga ɗan Shi'a yana dariya. Ɗan Shi'a bai iya dariya ba, ko abin dariya aka sai dai ya yaƙe, amma baya iya dariya saboda musifar da take cikin zuciyarsa. Allah ya shirye su. Mun taho ƙarshen.
Wani binciken sirri da
Ok. To daga cikin abubuwan da dakata ustazu.
BBC ta
Daga cikin abubuwan da ake faɗi 'yan Shi'a suna cewa ana yi musu sharri, shine zancen maganar mutuwa. Cewa 'yan Shi'a suna halatta mutuwa. Wani lokacin ma suna ɗaukar mutuwa a matsayin wani aiki na alheri, domin daga cikin hadisansu na bogi akwai wani hadisinsu wanda suke ruwaitowa daga imamansu, wai yana cewa wai kar ka yadda ka bar duniya baka yi mutuwa ba ko sau ɗaya ne. Kuma in mutum ya mutuwa da shi da matar da ya mutuwa da ita, an gafarta musu ma taqaddama min zambihima. Kuma idan suka zo suka yi wanka, duk ƙwayar gashi ɗaya da ruwan wankan janaba ya taɓa, za a lissafa za a ba su lada haka. Ok. Man Shaibu, za ka yi mana baitoci. Amma sai su ce ƙarya ake yi. To abin da za ku gani yanzu, gidan talabijin na BBC, kun san BBC suna rediyo suna talabijin ko? Kun san kuma suna da sashin Hausa, sashin Turanci, sashin Larabci, sashin waye. To gidan talabijin na sashin Larabci shine ya bincike, irin bincike na asiri na 'yan jarida dangane da mutuwa, wai don su ga shin gaskiya ne mutu'an nan ko ƙarya ne. In gaskiya ne ake yin ta, ya ake yin ta? To sai suka tura 'yan jarida wanda suka je suka yi basaja, suka nuna su ba 'yan jarida ba ne, kamar sun zo su ma suna so su yi mutuwa domin su gano sirrin abubuwan gaba ɗaya. To bayan sun gama suka shirya wannan rahoto wanda aka fassara aka baiwa ɓangaren Hausa domin mu ma su yaɗa mana. To haka wannan ba musulmi ne ya faɗi ba, balle a ce Ahlus sunna yana ƙarya ko a ce Ahlus sunna yana sharri. Gidan rediyon BBC mallakar Ingila ne, Ingila Turawa ne, Kirista ne, amma suka kashe kuɗinsu suka yi wannan bincike. To su abin da ya sa suka yi wannan bincike ba wai zina ce ta dame su ba, tunda su zina suna yin ta. Amma abin da ya dame su, sun ji an ce ana yi da ƙananan yara. Kun san Turawa suna cewa suna kare haƙƙin ƙananan yara ko? To dalili kenan da ya sa suka yi wannan bincike.
Bari ku ji sakamakon binciken daga bakin wannan ɗan jarida ɗin.
Iraki ya bankaɗo yadda wasu malaman Shi'a ke ci da gumin yara mata da 'yan mata ta hanyar ba da su a cikin sirri da BBC ta a Iraki ya bankaɗo yadda wasu malaman Shi'a ke ci da gumin yara mata da 'yan mata ta hanyar ba da su auren mutu'a domin samun kuɗi.
Abun akwai ban mamaki ƙwarai.
Sashen Larabci na BBC ya gano yadda malaman ke sa 'yan mata marasa gata kan hanyar yadda za a yi mutu'a da su a biranen Karbala da Bagadaza. Auren na mutu'a dai haramun ne ƙarƙashin dokokin Iraki, amma wasu na ganin ya halatta a musulunci bisa fatawar masu aƙidar Shi'a wadda ta halatta aure mai wa'adi da za a iya yi koda na awa ɗaya ne. An ga wasu malaman da aka ɗauka a kyamara na tayawa masu son auren wasu 'yan mata har da ma faɗa musu irin yadda za su yi da masu ƙananan shekaru.
Kun ji abin da yake cewa sun gano cewa eh lallai ana auren mutuwa a cikin ƙasashen Shi'a, kuma wannan auren mutuwa ana yin sa akan fatawar malaman Shi'a. Malaman Shi'a nan suna cewa ko na awa ɗaya ne ana iya yi, kuma su sun ɗauko a kamera, sun ɗauko wasu malaman Shi'a suna yi wa kastomomi wanda suka zo za su biya su yi mutuwa, ana yi musu bayanin ga yadda za su yi ta. Ana gargaɗin su cewa to in fa kuna sha'awar yi da ƙananan 'yan mata ne to a yi a hankali, ga yadda za a yi. Har wani ma ana cewa in shekarunta bai wuce 9 ba to mutum ba zai haƙiƙanin jima'i da ita ba, amma yana iya jin daɗi da ita. Duk za ku ji wannan filla-filla suna yin bayani. Mu je mana.
Daga cikinsu. Ga dai Aishatu Musa ta fassarar wannan rahoto na musamman wanda ya ƙunshi wasu bayanai da watakila ba za ku so ganin su ba.
Karbala, wuri mafi tsarki ga 'yan Shi'a inda miliyoyin mutane ke zuwa ibada a kowace shekara. A kan titunan da ke zagaye masallacin akwai ofisoshin ɗaurin aure inda jama'a ke zuwa don yin auren. To amma wuraren suna kunshe da ɗaya daga cikin asirai mafiya muni na Iraki. BBC ta ji cewa wasu malamai na amfani da ikonsu ba yadda ya dace ba, suna amfani da auren mutu'a, wato auren wucin gadi, domin sa 'yan mata karuwanci. Aure ne da wa'adin ƙarewarsa kuma zai iya zama na gajeren lokaci da bai wuce sa'a ɗaya ba. Wasu sun ce hakan zai iya kasancewa wani kyakkyawan mataki ga ma'auratan da ke sane da abin da suke yi, to amma kuma zai iya zama wata hanyar ci da gumunsu. A wani bincike na sirri na tsawon shekara ɗaya, BBC ta zagaya wasu masallatai mafiya tsarki na Iraki.
Ya fi kyau a yi shi a wuni ɗaya, ko da kaka iya samun abin da zai kauda ma hankali. Ka yi hattara, har yanzu tana da budurcinta, za ka iya kwanciya da
Kun ji abin da ya ce? Yana magana da kastoma. Kai hattara, har yanzu tana da budurcinta. Saboda haka masu buƙatar ƙananan 'yan mata suna iya zuwa su ma su biya, amma su ana yi musu sharaɗi, ba za su yi ainihin duhuli ba, ba za su yi ainihin jima'i ɗin ba, amma suna iya yin komai da 'yan matan. Za ku je na cewa eh an ban maka, kai yadda kake so da ita. Za ku ji bayanin.
ita, ka taɓa jikinta da ƙirjinta.
Wannan aure na mutu'a baya kan doka a Iraƙin, to sai dai an samu wasu malaman da suka amince da shi. Ba ma kawai ƙarfafa yinsa ga 'yan mata ba, a'a har ma gaskata hakan ta hanyar fasarar da suke yi wa shari'ar musulunci don yin jima'i da 'yan matan.
A Shi'a ba laifi, an sahale maka ita, an barka, an amince maka ka yi jima'i da ita ta baya, ka yi abin.
Kun ji abin da ya ce yanzu? An amince maka ka yi jima'i da ita ta baya. Wannan wani abu ne wanda yawan mutane ba sani ba, cewa ita mutuwa ba ta gaba kawai ake ba, har ta baya ana yi. Wannan shine liwaɗi da mata, shi ma halal ne addinin Shi'a. Ba wai halal ba ne kawai, mustahabbi ne, domin akwai lada, kuma ana ƙarfafa gwiwar duk mai bin addinin Shi'a kar ya bar duniya ba tare da yayi ba ko sau ɗaya. Ko sau ɗaya ya samu ya ɗan yi mutu'a haka daidai gwargwado.
An sahale maka ita, an barka, an amince maka ka yi jima'i da ita ta baya, ka yi abin da kake so.
بس أكيد
Ka tabbata ba matsala ko da ƙaramar yarinya ce?
Jama'a kuna ganin wannan shehi ne fa yake wannan magana. Shehi ne, babban limami ne, kun gan shi da rawaninsa da alkyabbarsa da gemunsa da komai. Ko da yake ba mamaki idan sigarinsa tana gefe. Kun ga malamin ɗazu yana busa ɗaya sigarinsa ko?
Eh.
Shekara 9 zuwa sama ba matsala ko kaɗan.
Shekara 9 zuwa sama. Shekara 9 zuwa sama.
Ka tabbata ba matsala ko da ƙaramar yarinya ce?
Eh, shekara 9 zuwa sama ba matsala ko kaɗan.
Idan kuma tana jin zafi?
Tsakaninka ne da ita, ko za ta iya jurewa zafin ko kuma a'a.
BBC ta nuna wa wani ƙwararre kan shari'ar musulunci hotunan, wato Get Tamimi, wanda a da
Ok, a nan kun san wani abu da ake cewa balance a aikin jarida. A aikin jarida akwai abin da suke cewa balance reporting. In ka ji wannan ɓangare, sai ka ji wannan ɓangare. To bayan sun je sun yi bincike a ɓangaren Shi'a, sai suka zo suka samu wani malamin makaranta Ahlus Sunna. Suna cewa me zai faɗi, me ra'ayinsa dangane da mutuwa. To shine yake bayanin cewa haram ne a cikin addinin Musulunci. Ya ce kuma waɗannan masu sai da 'ya'yan mutane suna karɓar kuɗi, ya ce they are criminals. Masu laifi ne, kamata a kai su kotu a ɗaure su. Bari ku ji maganar shi a taƙaice.
Babban malami ne mai mukami.
هذا الكلام.
Abinda wannan mutumin ke cewa laifi ne da ya kamata bisa doka a hukunta shi.
Get ya ce wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ya yanke shawarar sukan malaman.
فصار عندي موقف.
Na fahimci cewar waɗannan dokokin munana ne da ke cike da keta, kuma ba Allah ne ko wani mutum ya aiko da su ba.
A tsawon binciken, BBC ta tattara shaida ta malaman da suka amince da yin jima'i da ƙananan 'yan mata don samun kuɗi.
Ok, nan za su ba da misali ne. Za su ba da misalin wata yarinya ɗaya da suka yi hira da ita, irin interview, amma sun ɓoye fuskarta. Za ta yi bayanin cewa tun tana shekara 13 wani malami ya sa ta a hanyar mutuwa. Kuma dalili saboda ita talaka ce, iyayenta sun mutu, kuma tana da ƙanne tana kula da su, shi yasa aka sa ta wannan hanya. In ta yi mutu'a, kuɗin da ta samu za a raba, malami ya ɗau nasa a bata nata, ita kuma ta je su ci abinci a gida. Bari ku ji maganarta. Kun ganta?
A wani lamarin an shaidawa BBC cewa ana biyan 'yan kuɗin da ba su wuce dala 800 ba akan duk ƙaramar yarinya. Rusul na da shekara 16, to amma tuni an sayar da ita ga mazan da bata san yawansu ba, ba ta da iyaye kuma tana kula da ƙanwata. Wani malami ne ya ɗora ta akan wannan hanyar tun tana 'yar shekara 13 kacal.
Akwai 'yan mata da yawa kamata. Wannan abu ne da yake ruwan dare. Idan yarinya ta soma yin haka, ta lalace. Rayuwarta ta ƙare a ranar farko da ta kama wannan hanya. Ba ta da sauran makoma, ta ƙare.
Wannan malamin ya musanta gudanar da auren mutu'a. Kuma BBC bata samu amsa ba daga wannan malamin. Dukan malaman biyu sun ce su mabiya babban Ayatollah Sistani ne, wato ɗaya daga cikin gaggan malaman Shi'a. BBC ta gabatar da sakamakon binciken ga ofishinsa wanda ya hitar da wannan sanarwa.
Kun ji daga ƙarshe abin da BBC ta yi. Duka da wannan yana daga cikin ƙa'ida aikin jarida, balance, balancing. Yanzu nan sun tambayi waɗannan malamai ne da suka nuna guda biyu da farko, suka ce ba su ba su amsa ba. To sai suka aika rubutacciyar takarda zuwa ofishin Sistani, Ayatullahi Sistani. Ayatullahi Sistani shine babban marji'i na addinin Shi'a a ƙasar Iraki gaba ɗaya. Yana da ofis da manya-manyan masallatai da har da ma'aikata ɗaruruwa masu aiki ƙarƙashin ofishinsa. Sun aika takarda a rubuce daga BBC cewa sun yi bincike, ga abin da suka samu, ga abin da suka samu, amma shi mai zai ce? To bari ku ji abin da zai ce din.
Idan ana aikata waɗannan lamurra kamar yadda kuka ce, to muna tar da su.
Wai idan ana yin wannan abubuwa kamar yadda ku 'yan BBC kuka ce, to muna yin tir da su. Bayan Allah, kun ji wannan magana? In ana yi kamar yadda kuka ce, to muna yin tir da su. Kaga wato ba za su iya cewa ba a yi ba, saboda sun san ana yi, duniya ma ta san ana yi. Ina ba ta gane. Suna yin tir da su, kuma dole su yi tir da su, tunda arne ma ya yi tir da wannan. Yahud da Nasara ma bai yarda da wannan ba, kai hatta mai bautar saniya ma bai yarda da wannan. Amma a cikin addinin Shi'a aikin ibada ne, ana samun lada. Imamai masumai wanda su ne hujjojin Allah akan bayi sun yarda a je a yi. A yi da mai shekara 9 zuwa sama kaɗan. Wannan shine addinin Shi'a bayan Allah. Bari mu ƙarasa.
Ba a yarda auren mutu'a ya kasance wani makamin ƙasƙanta martaba da mutuncin mata ba.
Kun ji?
Yaƙin da aka ɗau tsawon shekaru ana yi ya bar miliyoyin mata da 'yan mata cikin talauci da rashin gata.
Muddin malaman addini suka ci gaba da cin karensu ba babbaka, to kuma matan za su yi ta fama da sana'ar karuwancin da ake yi a bayan fage a Iraki.
To za ku iya karanta wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula.
Allah ya kamata ka ba mu aya ɗaya. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Waɗanda suke so alfasha ta yaɗu cikin waɗanda suka yi imani, to suna da azaba a cikin duniya da lahira. Abinda shi'a suke yaɗawa domin su kashe wannan al'umma, al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine su yaɗa alfasha, su yaɗa zina a tsakanin mata. Kuma kun san mutu'a ba ruwanta da aure, ana yi da mata aure, ana yi da bazawara, ana yi da budurwa, ana yi da ƙaramar yarinya wacce ba ta yi ƙasa da shekara 9 ba, ana yi da kowa. Kuma sa'an nan a yi luwaɗi, shi ma duk ba komai. Albarkacin imamai, albarkacin imamai babu komai, imamai sun lamunce a je a yi. Bayan Allah, wannan yaƙi ne da addinin musulunci ko ba yaƙi ba ne wannan? Rusa al'umma tun daga tushenta ta hanyar rusa tsarin iyali da yaɗa alfasha, babu shakka wannan yaƙi ne mutanen nan suka ɗaura da addinin musulunci. Muna roƙo Allah Ubangiji ya mana maganinsu, Allah maida musu da mummunan nufinsu. Yanzu akwai wata tsaraba ɗin da har yau babban mawaƙinmu na sunna, Malam Shu'aibu Ɗorayi, Malam Shu'aibu Ɗahiru Ɗorayi, babban mawaƙin sunna na Najeriya, zai ba mu 'yan baituka wanda zai zama ɗauraya. Na ga wasu suna fita, amma wannan baitukan suna da daɗi, ku tsaya ku ji su. Man Shu'aibu, bismillah. Ba mu ƙasida ko biyu ko uku, ka haɗa mana da ta matasan nan ta Umar.
To Allah ya sa su buɗe baki su amshi. To sai a buɗe baki a amshi. Zan yi guda biyu saboda yanayin lokaci. Ta farko zan yi akan Sayyidina Umar, wanda amshinta shine jarumi mara tsoro Umar. Ta biyu kuma zan yi akan sahabbai, wanda amshinta shine sahabbai 'yan gatan Allah. Ina ganin ta farkon ya kamata na fara ko ta biyun? To, Mala ya ce a fara ta biyun. Amshin shine sahabbai 'yan gatan Allah. Sahabbai 'yan gatan Allah. Ai buɗe baki za ku yi. Sahabbai 'yan gatan Allah. Komai zan sai na ja birki na fara faɗar sunan Allah. Ya Allah, ƙara daɗin tsira da aminci gun manzon Allah. Maƙiyin ashabu ɓatacce ne baya bin miƙaƙƙar milla. Allah sa soja ikamo shi ya zubo shi cikin mazubin bola. Mu gan shi a kwance cikin baro cikinsa kamar babbar kula. Ya sha rawani ga alkyabba kamar zai ma zancen Allah. Amma baya iya larabci tarkibin ƙwaƙƙwarar jimla. Da mai malam za ka yi da'awar duk jahilci ya yi ma illa. Da gangan ke inda inda a cikin magana sarkin hila. Mai cewa na sanya mutuwa ta shahada ta zo ya fella. Ashe dama cika baki ne da makirci da kutun gwila. Tutar da ya ɗauko ya wullar ya je ya ɓuya cikin bola. Ya tuɓa baƙaƙen kayansa ku ba shi aron wasu don Allah. Kaga ƙato ya yi shigar mata ba kunya ya ɗauro fatala.
Yana tsoro karye ka ci da soja da babbar bulala. Mai zagin Sayyidina Umar da Mu'awiya zai ga fushin Allah. Na Zariya shi ya fara gani, shi ma na Kanan ya jira Allah. Mu'awiya kun ga sahabi ne mai fada a gun manzon Allah. Yakan yi wa annabi sakataren wahayin ƙur'an zancen Allah. Da shi annabi ya tafi Hunaini wajen yaƙar maƙiya Allah. Laƙad taballahu, ku duba ta Mu'awiya ya shiga ba matsala. Ayar na nan a cikin Tauba, ko za ka yi bahasi wataƙila. Na ganin wannan a tsaya ya haka. Sai kuma ta biyu. Amshin ta biyu shine jarumi mara tsoro Umar. Jarumi mara tsoro Umar. Jarumi mara tsoro Umar. Bismillah da sunan Allah Rabbana mai cika da kamala, mai saman bakwai da ƙasa, ya Allah Rabbana karya mai ƙin Umar. Zan yi waƙen maza yau zalla, jaruman nan na manzan Allah, ga sadaukin cikinsu jimilla mai ƙashin banki arna Umar. Faruku Umaru ɗan Khattabi shi zan wa baituka sababbi, sunan waƙen ga takobi zararriya ga maikin Umar. Duk jihadin da annabi ya je, duk da Umaru annabi ya je, babu yaƙin da annabi ya je wanda wai a ciki ba Umar. Kai ku duba Badar da Hunaini, kan daku da bai'atin Ruduwani, Uhudu nan na ƙara yaƙini bai gudu duk gumurzu Umar. Da kaga ƙura a filin yaƙi ya an ya mutse ka hango doki ya yi rimi na ban mamaki in ka duba gurin kwai Umar. Namijin mutum abokin Hamza, yaƙin Badar da su aka gwabza, banda arna mutanen banza wa ike jin haushin Umar. Rabbi ya yi masa ƙirjin zaki na bangazar maza a filin yaƙi, ɗan kaɗa sannu sadauki mai fafakar miyagu Umar. Rabbi na addu'a ka amsan, na ƙara addu'a ka amsan, Rabbi ga wata zan yi ka amsan, ba ni ɗa mai halin Umar. Alhamdulillah.
Wani bawan Allah ne yake roƙon addu'a. Wani bawan Allah yana roƙon addu'a. A yi masa addu'a, mahaifiyarsa ba ta da lafiya na dogon lokaci, a sa shi cikin addu'o'i, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Dukkanin musulmi da suke fama da rashin lafiya a cikin gidaje da cikin asibitoci, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan azumi Allah ya karɓi ibadunmu, ya karɓi sallolinmu, ya karɓi azuminmu, ya karɓi tsayuwanmu, ya karɓi sadakokinmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. A madadin kwamitin tafsir na ƙaramar hukumar Funtuwa, muna godiya ga Profeso Umar Muhammad Labbo da kuma ɗan uwa babban shehin malami wanda ya gabatar muna da ƙasida. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Shugaban kwamitin tafsir na ƙaramar hukuma, Gwani Abubakar Sa'idu Musa, muna fatan zai takaitacce jawabi na godiya, kuma muna roƙo da Allah kar wanda ya tsallako igiyar nan, a tsaya inda ake.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya matuƙa ga Prof, kuma muna godiya ya ba da littafai a rarraba ma malamai da kuma sauran shugabanni na wannan ƙungiya. Allah ya saka da alkhairi.
Don Allah, malamai da suke tafsiri a faɗin Funtuwa Local Government, duk malamai da suke tafsiri, muna da taro da su rana Asabar mai zuwa a nan masallaci ƙarfe 10 na safe. Malaman da suke tafsiri wanda muke da sunayensu a ƙungiyance, muna gayyata su taro ranar Asabar a nan masallaci ƙarfe 10 na safe insha Allah. Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.